Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida namu mai albarka, ina yi kowa da kowa fatan alheri. To, kamar yadda kuka sani, ci gaba da tunatarwa akan abin da ya shahi mata. To, alhamdulillah, kamar karatuttukan da suka gabata, to kwana biyu an ɗan ji shiru. To insha Allahu yau za mu fara karanta wani littafi wanda ke da suna Almar'a Misaliya fi A'yunir Rijal, mace abin misali a gun mazaje, ko a cikin idanun mazaje ne, ko a gun mazaje. To, kamar yadda in muka duba, mace ta zama abun misali ko abun neman ma'abuciya wadda za ta yi daidai, kamar soulmate kenan, abokiyar haɗi wadda za ta yi daidai da rayuwarka, wanda za ku iya zama ku gina rayuwa. Saboda idan aka ce auratayya, saboda da daman wasu mutane za ka ga ana faɗawa cikin haɗarurruka. Kamar yadda aka ce za ka iya auren mace akan abubuwa guda huɗu, maybe nasabarta, dukiyarta, kyawunta, halayyarta. Amma duka manzon Allah me ya ce? Ya ce na hore ku ga ma'abuciya addini, ku auri ma'abuciya addini. To alhamdulillahi, kamar yadda Allah ta'ala ya halicci tsakanin maza da mata, kuma ya sanya auratayya a tsakaninsu, kuma auratayyar nan ya sanya ta rahama, mawadda, soyayya da tausayi da rahama a tsakanin auratayya. To muka duba a wannan situation ɗin da muke ciki, wannan zamanin da muke ciki, aure kusan kamar ya zama kamar fashion ake ɗaukar shi, kamar fashion. Wani zai iya aure ne kawai saboda macen ta burge shi, doguwa ce, kyakkyawa ce, fara ce, tana da gashi, tana da hanci, a ba zai kalli me zai je ya dawo ba, wasu irin 'ya'ya ne za a samar. Saboda juya ma al'amarin aure baya da aka yi, ana yin aure anyhow, shi ya kawo mana dukkan waɗannan matsaltsalu da muke ciki. Saboda za ka ga ga yara nan ko ina cikin duniya kamar crowd, kowa yana yin abin da ya ga dama, saboda ba mu bi ɗabaƙoƙin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bi na wajen neman aure ba. Muna yin auren mu ne kawai saboda fashion ko wani abu. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. To wannan littafi yana mana bayani ne, wannan littafi yana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar mata ta wajen canza ɗabi'o'insu da kuma canza tunanin maza ta wajen samun mace ta gari, don samun yara nagartattu, domin kaucewa garari da yara suke yi a cikin gari, kamar bayanin da na gama bayarwa yanzu. Yanzu idan za ka samu mace, za ka auri mace, ba kawai za ka duba ba ne. Gaskiya an mayar da mata, an social da mata, mata sun zama 'yan social life. An zo Turawan yamma sun zo da wata irin muguwar wayewa wadda ake ganin cewa in ba ita aka bi ba kamar an zama ƙauyanci. To ba ƙauyanci ba ne. Auren da mutane iyayenmu suke yi a can da ana ganin ƙauyanci, wallahi ba ƙauyanci ba ne, shi ne daidai. Wanda a da in za ka aura ma ɗanka, in ɗanka yana neman aure, sai an bibiyi nasaba, sai an bibiyi nasaba, tarihi, har kakanni kakanni na nawa, sai an bibiyi na gidan mace. Idan aka samu akwai ɗan wani tasgaro, akwai ‘yar wata matsala, sai ka ga an ce a'a, bai kamata ba, saboda ai ba a halak a gidan. To wanda yanzu akasin haka, a social media ma sai a haɗu a ɗaura aure. Wane irin aure ne? Can you imagine? A social media sai a haɗu a ɗaura aure. To wannan mai littafi ya yi dubi da cewa irin rayuwar da ake ciki, to shi ya sa ya tsara wannan littafi yadda za a samu ingantaccen rayuwa. Da farko abubuwan da shimfiɗar karatun namu zai fara da su. Na ɗaya, kowane namiji yana mafarkin samun mace ta gari. Almar'a misaliya kenan. Kowane namiji yana mafarkin samun mata natsatstsa ta gari, nagartatta, wacce za ta tafi da rayuwar shi, soulmate ɗin shi kenan. To.
Wacce za ta ba shi natsuwa, soyayya da kwanciyar hankali. Wanda in ka yi aure kana son idan ka fita, za ka fita ka samu fita da sikina, kana jin daɗi da nishaɗi. Ka je ka dawo cikin gidanka, ka dawo ka cimma farin ciki da abin da kake so. Wannan shine almar'a misaliya, mace ta gari kenan. Abu na biyu, littafin ya yi magana ne kan mace ta fuskar yadda namiji yake kallonta. Yadda namiji yake kallonta ba wai daga mahangar mata ba, a'a, ba wai kawai kana hangenta a matsayin kawai mace ce, a'a, ai kana kallon mahangar da kake kallon mace ta gari, mahanga ce wadda kake kallonta ruhiyan, kana kallonta wannan tabbas abokiyar zama ce, jiki da ruhi. Abu na uku, babban manufar littafin ita ce bayyana yadda namiji yake ganin mace. Yaya namiji yake ganin mace? Yana ganin ta wannan rayuwa ta ce, wani ɓangare ne na hannu, ni ina dama ita tana hagu, mun haɗu an yanko wannan rabi ne, an yanko wannan rabin aka jona. Abin da ya kamata kenan kowane namiji idan zai yi aure ya kalli irin wannan nagarta, wannan qualities ɗin ga macen da zai aura. Kamar yadda ita ma mace ya kamata ta kalli wannan nagartar, ta kalli wannan qualities. Kada ƙyale-ƙyalen mota ya burge ki, kada wanka da shadda ya burge ki, namiji ya zo miki da gezna yana ƙabababababa yana ganin ta tana ƙyalli tana wane ne, ke kin ga mijin aure saboda ya zo da babban mota ya faka. A'a, ki kalli nagartarsa, wannan shine zai zama uban 'ya'yana? Wane irin halayya gare shi? Wace zuri'a ce? Daga ina ya hito? Ɗan masu karama ne? Ita karama ba ta dukiya ba, a'a, mutuntaka da sanin ya kamata, halayya, husnul hulq shine wanda ya kamata a ce ita ma mace tana ta janibin ta dubi namijin da za ta aura. Haka shi ma namiji ya kamata ya duba qualities ɗin macen da zai aura. Abu na biyar, halayen da suka burge shi a cikinta. Abu na biyar, halayyar da ta burge namiji a gurin neman wannan aure. Yauwa, haka zalika ita ma mace akwai wasu qualities da ke ga namiji wanda za ya burge ta. Misali, za ku ga koda a makaranta ne, a class, ai akwai maza da mata. Wata macen za ta dinga hangen wane yana birge ni, yana da akhlaq, da an tashi class zai je ya yi sallah, zai yi addu'o'i, baya yawan surutu, baya yawan hayaniya, yana da mai da hankali ga karatun shi. Sannan shi ma namiji zai kalli mace cewa eh, wannan tana da halayya, tana da akhlaq, halayyanta sun yi, ba ta yawan hayaniya, ba ta shige ma maza, ba ta surutai, ba ta abubuwa, ba ta biye ma malamai ba, abin da ya kawo ta shi take yi. To ana both side a duba kowane qualities ya kamata a ce namiji da mace sun duba a tunda zama ne wanda za a yi a samu society. Ma'ana samun society shine za a haihu. Inda duk aka haihu ai al'umma aka haihuwa, ma especially in an haihi 'ya'ya mata, to kun ga societies aka samu kenan, an samu yaɗuwar zuri'a kenan. Dole ne a fahimci cewa halayen mata da maza suna tashi, suna menene, suna tasiri a junansu, saboda ayyuka ɗaya na shafar da ayyuka, aiki ɗaya yana shafar ɗaya, ma'ana wannan aikin yana iya shafar ɗaya. To kowane dole a duba halayya, a duba halayya. Za ka ga wani cewa idan aka zo auratayya, yanzu a ce misali shi wannan baya iya haƙuri, baya haɗiye hushi, baya menene menene, ita ma babu. Kun ga in an yi aure za a yi ta samun matsala, za a yi ta samun matsala. Dole akwai wani abubuwa wanda ya kamata al'umma sai mun zauna mun duba shi sosai sosai, wanda za a iya gyara. Gyara da dawo da ƙwaƙwalen al'umma cikin jikinsu da tunaninsu, wallahi wani abu ne wanda yake buƙatar aiki ba ɗan ƙarami ba. Saboda barkacewa al'umma tabbas tana da nasaba da auratayya. Saboda menene? Aure ana yin shi zubar gado, ana yin shi kawai harigido ne, to dole kuma a yi ta samun 'ya'ya har a tsaitsai. Yanzu misali aka ga cewa mutum shi kawai burin shi bari in je in auro duk wanda na samu in auro, ya auro.
Ya zo tana ta haihuwa, ya gano wata shi ma ya ƙara aurowa, ta zo tana ta haihuwa. Kai baka kula da wa'incan first wife ɗin da 'ya'yanta ba, da secondly kuma ita ma wannan. Yanzu 'ya'ya me kake son su zama? Kaga sun zama menene? An zama bad society, saboda za su dinga ɗauko magana, za su dinga rigingimu cikin al'umma, wanda hakan gaskiya bai yi daidai ba. Abu na bakwai, marubucin ya yi amfani da ɗan nazarin ilimi halayyar ɗan adam, ma'ana psychology, domin gano kyawawan halaye da marasa kyau, ba don sukar mata ba. Eh, saboda yana da kyau, saboda kaga ita mace ita ce society, sai ya amfani da ɗan ilimin shi da psychology na gano cewa gano halayyar mata, kyawawan halayyar mata. Saboda ita mace ko idan namiji ya gane ita mace kamar me take, kamar tunkiya take wata. Sorry mata, ni ina kishin mace 'yar uwata, ina matuƙar kishin mace. Ma'ana abin da yasa na ce haka nan, idan mace ta samu miji na gari, to biyayya take yi, kwanta take kamar maciji, kamar maciji. Shi ma namiji idan ya samu mace ta gari, to shi ya warke, bai da wata matsala, bai da wata damuwa. To yaya ake a gina wannan, a samo wannan? Dogon nazari da bincike. Dogon nazari da bincike zai iya kai ka ga wannan. Alhamdulillahi. To mai littafi ya kawo abu na takwas, fahimta ita ce matakin farko na gyara idan an fahimci matsala. Fahimta ta farko, abu na farko shine ka fahimta, ku fahimci juna shine matakin gyara idan har an samu matsala, sai a samu damar canzawa zuwa mafi alkhairi. In an samu matsala sai a fahimci juna, idan aka fahimci juna za a iya gyarawa, ba wai yaƙi da juna ba, a'a, a fahimci juna ne wani abu. Shi yasa wasu mafi yawa ko wasu manazarta suna cewa a fahimci juna kafin aure. Ku fahimci juna, in dai kun ɗoru akan halayya ta gari, kun ɗoru akan sunnar Allah da ta manzon Allah, to ku fahimci junanku kafin aure, za ku ga cewa aure ya samu kwalitin da ake so. Abu na tara, littafin bai yi magana akan mace ta gari kaɗai ba, ba wai akan mace ta gari kaɗai ya yi magana ba, ya kuma ambaci halayyar mace marar kyau domin bambanci a bayyane ya bayyana, domin bambanci ya bayyana. To kun gani, dama ai shi auratayya in mutum zai yi aure, in ya samu mace ta gari, to ya san cewa dama akwai akasin haka, zaɓe ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, wanda ai ba ga mace ta gari ba za ka je ka kwaso ma kanka abin da ba shi ba. Sai abu na 10, ra'ayoyi da ke cikin littafin gaba ɗaya ne, akwai yiwuwar samun wasu mutane da suka bambanta da abin da aka ambata. Tabbas akwai yiwuwa, tabbas za ka ga al'umma da dama akwai bambanci sosai. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu bai halicce mu abu ɗaya ba, bai halicce mu iri ɗaya ba kai, ya halicce mu daban-daban. Sannan akwai masu bambancin ra'ayi. Yanzu misali, kamar yadda Allah ya ce cikin littafinsa mai girma, ni na halicce ku ne daga ƙabiloli daban-daban, ko? To yanzu inda ba wai bisa haɗari ba ne Allah ya yi wannan halitta, in Allah ta'ala ya ga dama duk sai ya halicce mu iri guda. In Allah ya halicce mu iri guda, ai kaga ba za ka iya gane bambance matarka, ke ba za ki iya bambance mijinki ba, tunda duk iri guda, tsawo guda, komai kala guda. To sai Allah ya yi mu daban-daban. To haka halayyar mu kuma sai ta bambanta, ita ma ta zo daban-daban. Saboda me? Saboda ka iya bambance menene hori, menene baƙi. Wannan kenan. Marubucin yana fatan mata su amfana da littafi wajen inganta ɗabi'unsu, mu'amalarsu da kuma rayuwar aurensu. Masha Allahu. Wannan littafi mata idan kuka bi, ma'ana idan muka bi baki ɗaya, za mu inganta rayuwarmu. Kamar wannan point ɗin da ya kawo na 11, ai ya ce idan mata suka bibiyi wannan littafin za su inganta rayuwarsu, ma'ana za ka iya samun mijin aure nagari. Kun gani? Ya yi magana Ga namiji, ya yi magana ga mace, za ki iya samun nagartaccen namiji. Ba wai don mutum ya zo miki ba, ya zo ya cika miki ido, ya baki kuɗi, ya yi menene, ya kamba maki, ya gyara maki gida, ya yi menene. A'a, nazarce shi, binciki zuri'arsa, binciki asalinsa, binciki waye shi, daga ina ya hito. Ki ƙwaƙƙwaran zurfaffen bincike, saboda wannan shine rayuwarki. Meye rayuwarki? Mustaqbal ɗinki. Meye mustaqbal ɗinki? Zuri'ar da zaki samu da shi, wanda zaki so ki samu kyakkyawar zuri'ar da bayan ki za ta zama abin alfahari ga Allah, ga manzon Allah da addini. Saboda idan ka samu zuri'ar da za ta zame maka damuwa, kun ga akwai matsala kenan. Allah ya ba mu dacewa. Babban burin marubucin shine taimakawa wajen gina iyali mai cike da soyayya, fahimtar juna da kwanciyar hankali ta hanyar fahimta yadda namiji yake kallon mace. Wato kun gani, namiji yana kallon mace da idanu na rahama, yana kallonta da idanu na tausayi, yana kallonta da idanu na ƙauna. To haka ya kamata ita ma mace ta kalli namiji da idanu na rahama, da idanu na ƙauna, da idanu na tausayi. Muna fatan Allah Ta'ala ya fahimtar da mu, ya ganar da mu wannan social aure da aka mai da aure, aka mai da al'umma, yaranmu matasa suka zama social Islam, kominsu ya zama socializing, aka yi socializing ɗin abubuwa. Yana da kyau gaskiya mu dawo, ma especially mu mata, kamar yadda mai wannan littafi ya ba da ma'ana almar'a misaliya, mace abin misaltawa ko abin misali. To yana da kyau ke mace, mata suna da gayar muhimmanci. Ni ina kishin mace a rayuwata. Mata suna da daraja, suna da kima. Yau yadda aka murguɗa tunanin 'ya'ya mata, aka juya akalar ƙwaƙwalensu, komi ya zama cewa gashi nan in ba a zo public aka yi abubuwa, aka yi baɗala, aka yi abin da rai yake so, to mu sani ba shi ne abin da Allah ya aiko manzon Allah a kai ba. Manzon Allah ya aiko manzon Allah ne ya isar da saƙo da kyawawan ahalak, kamar inda yake cewa inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Shi makarimul akhlaq ɗin nan, manzon Allah ya koya mana yadda makarimul akhlaq yake. To auratayya an aje irin ta addini, an ɗauko irin ta 'yan boko waɗanda turawan garbiya suka zo suka cusa a cikin ƙwaƙwalen mutane, aka mai da mata 'yan social life. Za ki ga kawai mata aure ta ɗauki auren kawai wani fashion ne, ana yawo da shi, gashi nan dai sai a hankali. Yau mu dubi yadda al'umma 'ya'ya suka zama crowd, ko ta hanyar kowace ta wani janibi samun 'ya'ya ake. Wal iyazu billah. Allah Ta'ala ya tausaya mana. Allah Ubangiji ya ba mu ingantattar rayuwa. Mazan mu Allah ya haɗa su da mata managarta, matan mu Allah ya haɗa su da maza managarta. A dawo bisa kan turban nan wadda take aure ya zama ingantacce, kamar yadda manzon Allah yake cewa na hore ku da ma'abota addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.